Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka.
Har baka da kunya dan kai da kiki ne, wawa wawa ne kai da Rara ɗin nan.
Mun danna ya ɗan
Yanzu zaka fahimci daɗi na rayuwa. Kaza.
Rarara na shan suka kan waƙar mining da ya saki. Da ɗumi-ɗumi, DJ AB ya biya wa Sele don a sa masa haƙora. Labarai da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rarara fa yana ta shan suka kan waƙar mining da ya saki, inda a halin yanzu jama'a da dama suke ta alawade da wannan waƙa da ya yi. 'Yan arewacin Najeriya dai sun ce lalle Rarara baya sake waƙa sai an ƙara wa wani abu kuɗi a Najeriya, wato an ƙara shiga halin haƙula'i, sannan shi kuma yake zuwa ya sake waƙa. Lalle wannan ƙara kuɗin mai da aka yi na fetur ya ƙara asasa tsada a kan rayuwar al'umma, wanda hakan ya kamata a fito a yi magana. To sai dai kuma kwatsam ga waƙar Rarara na 'yan mining, inda kuma ya karkatar da hankalin wasu daga kan matsalan babba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan aka ce muku daga cikin 'yan arewa daƙiƙai suka fi yawa, sai ku ce min a'a. Ana magana an ƙara kuɗin mai. Shi ko oho ya sheƙa ya je ya buga wani waƙa. Kar hankalin mutane ya koma kan waƙan nan, ya koma kan mai nan da aka ƙara. Wai wani wai 'yan mining. Tunda ya san jama'a kowa riga ya koma mining yanzu nan. Bari yayi waƙa nan, ai 'yan mining za su ji daɗi su ce ai da su ake yi. Wasu kuma na ji daƙiƙai wasu na cewa wai saboda wai da Naziru yake yi. Ina ruwan Naziru? Shi Naziru yana cikin halin da ake ciki ne? Naziru Allah ya rufa mai asiri, ba shi cikin wannan halin da ake ciki. Mutane da ba su da hankali, waye da Naziru yake yi? Ana magana an ƙara kuɗin mai, ga halin da ake ciki, kana zo kana cewa wai 'yan mining, a yi maza maza a yi mining. Waye ya sa mutane yin mining ɗin? Idan da aikin yi haka kawai mutum zai ɗauki waya ta buga mining kullum? Aikin da ba a rana ɗaya zaka samu kuɗi ba, sai wata da watanni. A ran da ya fashe ma sai an ga daman samu. Mining nawa ta fashe yanzu nan ba kuɗi? Mining nawa ta fashe yanzu nan ba kuɗi? Sai cizo ya sa ake ta yi. Har baka da kunya dan kai da kiki ne, wawa wawa ne kai da Rara ɗin nan. Ka ce wai ai maza maza ai mining, sai da ƙiƙan mutane wanda ba su da hankali sai suna bin ka wai suna hawa waƙan nan. Ni ban ma san ma daɗin waƙan ba ma wallahi. Kai magana ce wai hasada. Ina hasada a nan wurin? Ko kuma su suka mai da mutane wawayu? Me yasa baka yi waƙa an ƙara kuɗin mai ba? Ka zo kana waƙa wai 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 an mining. Gindin uwarka ne mining. Zancen banza, zancen wofi. Suwa suka sa mutanen mining din? Tambaya nake, suwa suka sa mutane? Ba duk ba kuka sa mutane cikin wahalan ba? Mutane suka rasa nayi, idan ba su yi mining ba to me za su yi? Ai ba dan Allah da Annabi aka kama waya ake ta bubbuga waya kullum ba. Don wawanci kun raina mutane hankali.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine DJ AB ya biya wa Sele kuɗin asibiti. Yanzu haka ana can ana sa masa haƙora. Sele dai dama an san shi yana ɗaya daga cikin masu yin barkwanci a Najeriya, wanda a halin yanzu yake sahun su Umar Bush da kuma Bill Gates. To sai dai kuma baya ga haka, DJ AB ya yi ƙoƙari inda ya fito da Sele a idon duniya. Ya halin yanzu dai Sele an san shi, sannan kuma ya zama celebritin gaske. To sai dai akwai wani lalurin da Sele yake fama da shi, inda masoyansa suka yi ta ƙorafi kan cewa ya kamata DJ AB ya kai shi a sa masa haƙora, ganin cewa bayi da su ko kuma sun zube. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai faifan bidiyon Sele a asibiti ana sa masa haƙoran, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, gashi za a samu measurement. To ga dai haƙoran dai guda uku, ana neman kusan guda 850.
Ka ce bakin kifi. Wani shine mai yan ƙananan haƙora. Ya haƙuri saboda dole in mun tashi sawa za mu kwaɓa ne, sai mun danna ya ɗan
Yanzu zaka san yanzu zaka fahimci daɗi na rayuwa. Kaza, zaka fahimci kaza, ya daɗin kaza yake. Zaka ga dinga gane text na magi.
In gaya ma, saboda talented wanda ya magi an gama talent a wanda ya magi. Talented kenan, ya fi kowa zama talented. To kai yanzu za ka san daɗin magi. To ga su nan guda biyu uku ko? To ku shirya zuwansu, za su koma guda sama 30 ƙasa 200.
Kalla. Ba lafiya ko? Sai dai ɗan sensitivity. An taimaka mana riƙe mishi.
Ni manaja kan ya ce an je Dubai ɗin nan, sai an tafi Dubai da haƙora.
Sai an je ina?
Dubai da haƙora.
Dubai. Kai ne Dubai ɗin.
Dubai. Sai na ga su Chris Brown da su Lil Wayne da haƙora na cip cip zan je.
Cip. Kuma ka san akwai wani gasa na cin kaza.
Ni zan fita gasan.
Cin kaza.
Ni zan cinye gasan.
A to dama mutumina. Buɗe dai.
Shikenan.
Shikenan Sile ya haƙura, shikenan Sile ya haƙura.
Yanzu kamata ya joinin soja.
Soja? Wane?
Sale mana.
Ya joinin soja.
Ya yi mun kalar sojoji.
Eh wallahi, saboda kaga kan shi ba gashi.
Kan
Abin da kake so ka ce kenan, to za mu je a sa gashi.
Za a yi nuni kenan, za a Za a yi da shi kenan.
Za mu je a sa gashi. Za a dasa mai.
Na ɗauka ma ba gashin gaba ɗaya, shi akwai gashin ma.
Wallahi ai ba a gani, wallahi ɗayan ne ake mai.
Sharrin ka ne manaja. Sharrin ka ne manaja.
Dan daddasa shi aka yi. Ba gani ba ma sai na sa mai na gira ko ɗaya babu.
Kai. Wallahi wallahi mutumin da yana da matsala. Lalle sai kun canza zama da manaja. Alhamdulillah.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa har Rarara na shan suka kan waƙar mining da ya sake, inda halin yanzu ake ta cece kuce. Sannan kuma wata mata a TikTok ta yi masa wankin babban bargo, inda ta yi alawade da wannan abun da ya aikata. Lalle Rarara dai duk abun da ya yi sai an kushe, domin ko baya yin sa a lokacin da ya dace. Kana kuma kun ji cewa da ɗumi-ɗumi DJ AB ya biya wa Sele kuɗi don a sa masa haƙora. Inda a halin yanzu Sele ya can asibiti ana masa tiyata domin sa masa wannan haƙora. Saboda dama Sele bayi da wannan haƙori, to sai dai kuma a halin yanzu ana ƙoƙarin za a saka masa haƙoran domin ya fara cin kaza. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.